بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بد من الرجوع منه، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى محمدا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara rayuwarmu yau 12 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya daidai da 7 ga watan Mayu shekara ta 2020. Kamar yadda aka sani, al'umma, muna kiran da faɗakarwa zuwa ga 'yan uwa musulmai don su yi amfani da dama da wannan wata kuma su san halayen da ake ciki. Yau nasihar mu za mu taɓo abin da ya shafi mutuwa ne, saboda al'umma sun zauna da yawa, sun saki jiki, sun manta cewa akwai wata rana zai zo wanda za a karkare duniyar gaba ɗayanta. Idan ana tunatar da mutum zai mutu, zai fi yunƙuri da ƙoƙarin aikata aikin alkhairi. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girman mutuwa da darajarta, ya tabbatar mana da Ƙur'ani izufi 60. A kowane izufi 20 na Alƙur'ani sai da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Me yasa? Ana so a tuna wa musulmi cewa labudda sai ka tafi ka bar duniyan nan. Yadda baka san yadda aka yi ka zo ba, haka baka san ya za a yi ka koma ba. Sai dai abin da ɗan adam ya kamata ya tambayi kansa a nan shine: a ina zan mutu? Yaushe zan mutu? A ina za a binne ka? In an binne ka, wani hali za ka shiga ciki? Shin rahama ne ko azabar Allah ne? Don haka ka fara makanka hisabi a gidan duniya kafin hisabin gidan lahira. Mutuwa wata aba ce wacce take firgitarwa da tsoratarwa. Bari ku kalli girman annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, a matsayin shi na annabi wanda yake magana da Allah, wanda Allah ya sa shi assignment daban-daban daban, wanda annabawan Allah, Allah ya musu alkawari ba za su wulaƙanta ba a gidan duniya da gidan lahira. Amma duk da haka aka aika mala'ikan mutuwa. Allah da kanshi ya tashi mala'ikan mutuwa ya ce, "Ka tafi gurin Musa, ka amso min ran Musa, amma ka ba shi labarin ka zo amsar ran shi ne." Wannan ya tabbata a cikin Sahihin Bukhari, mujalladi na farko. Mai cire rai ya je gurin Musa, ya ce, "Musa, ka gane wane ne ni? Ko ka san me ke tafe da ni?" Ya ce, "Ban gane wane ne kai ba. Wane ne kai ko me ke tafe da kai?" Ya ce, "Ni ne mala'ikan da Allah ya aiko in cire ranka." "Ka cire raina?" "Eh." "Kai mai cire rai ne?" Ya ce, "Eh." Annabi Musa ya dunkule hannunsa, ita ci idan wannan mala'ikan da Allah ya aiko, ime kulli guda, yana dukan idansa, idan mala'ikan nan ya tsiyaye, saboda kalmar mutuwa, an ce an zo a cire masa rai kawai. Ina ga kai wanda ka tattara sabo, ka tattara zunubai masu girma da banna da tari, ka yi cuta, ka yi zalunci, ba abin da baka yi ba na sabon Allah da cin amanan mutane da cin amanan addinin Allah da cin amanan addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Amma duk da haka mala'ikan nan ya koma don ya isar da assignment din Allah. Me ya gaya ma Allah? Sai ya ce ma Allah, "Ya Rab, ya Ubangiji, abduka la yuridul maut, ai bawanka bai shirya mutuwa kuma baya son ta." Ya ce, "Ka koma gurin Musa, ka gaya mishi ya nemi ɗan maraƙi na sanuwa. Idan ya nema, ya dafa hannunsa a kan wannan gashin sanuwan. In ya dafa, duk gashin da ya taba, Allah zai bar mai rayuwarsa, ya dinga rayuwa adadin wannan gashin, adadin wannan gashin." Sai Annabi Musa ya ce wa mala'ikan cire rai, "In wannan adadin gashin ya yi, sun ma'ai, sai mai bayan nan?" Sai ce, "Almautu, sai ka ɗanɗane ta, sai an cire maka rai." Ya ce, "Sai an cire min rai?" "Eh." "Sai an cire min rai?" "Eh." "Sai an cire min." Ce, "To me zan jira in dai gidan duniya ne? Cire min ran in huta." Haka nan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya tashi cire ransa, me yake faɗa? Ya ce, "Innal mauta la sakarat." Ku kalli girman annabi wanda Allah ya ce shi ne Allah zai masa alfarma ranar tashin alƙiyama shi ɗai. Amma ku kalli yadda Allah ya tashi cire ransa. Bayan Allah, mutuna duniya ta zo ƙarshe. Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.